Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ƙura mata ido ya yi cikin nutsuwa ya ce, kar dai sai yanzu za ki yi sallah. Murmushi ta yi ta je har inda yake ta sumbaci kumatun shi, sannan ta shiga neman zanin sallarta. Ta gabatar da sallarta ko ta kanshi bata bi ba ta wuce kicin. A gurguje ta fara fere dankalin turawarta, ta musu yankan chips sannan ta zauna ta soya indomie, ta ɗauko guda biyu ta dafa zallar shi ta tsame. A plate ta juye sannan ta nufi inda ƙwai yake. Ta fasa uku ta soya shi. Flask ta ɗauka ta wanke sannan ta saka ruwan zafi ta jera a tire. Ta nufi ɗakinta, yana zaune a inda ta bar shi. Ajiyewa ta yi ta fara zuba mishi. Cikin nutsuwa ta zuba mishi tare da haɗa masa tea. Zaman shi ya gyara sosai sannan ya shiga shan tea ɗin a hankali. Allah ya ga zuciyar shi baya son abin da zai shiga tsakanin shi da ita na rashin kyautatawa. Amma babu yanda ya iya da Hafsat, don sam ba ta da lokacin zaman gidan, ga shi ba ta damu da girmama ahalin shi ba. Burinta kanta kawai, tunda ta haifi Kautsar ta yaye ta, ya kai ta gurin Hajiyar shi a Katsina, ba ta sake mashi maganar tana tunanin 'yarta ba. Sai ma shi zai tuna mata haƙƙin yarinyar da ke kanta. Hi baby, tunanin me kake yi ne haka? Ko ka yi girlfriend ne ban sani ba? Ta jefa mashi tambaya lokaci guda. Ajiye kofin tea yayi ya fara cin chips ɗin da indomie ɗin a nutse, sai da ya ƙoshi sannan ya ci gaba da shan tea ɗin shi. Kallon ta yayi yadda ta wani haɗe fuska, cikin murmushi ya ce, Mrs. Bature, lafiya kika wani ɓata ranki? Tura baki ta gaba cikin gunaguni ta ce, tambayar ka na yi, ka ba wa iska ajiyata. Ta ya ba zan damu ba? I to kin ga na yi miki kama da wanda yake neman aure a ɓoye? Yadda ya tsare ta da ido ya sa ta shiga hankalinta. Cikin inda-inda ta ce, to ai na ga yadda ka faɗa cikin tunani ne ya sa na tambayar ka. Yadda ta yi maganar kamar za ta fasa ihu ya sa shi sassauta fuskarsa ya ce, idan ban yi tunani ba me zan yi? Kin ga yadda kika mai da rayuwarki kuwa? Wai shin wane amfani kike ji da wannan rayuwarki na yawon nan? Cike da takaici ta miƙe ta ce, Ahmad, bikin family and friend ɗina shi ne yawo. Na zata idan wani ya faɗa min haka kai mai tsaya min ne har sai ƙarfinka ya ƙare. Ashe kai ma zagina kake a bayan idona. To Allah ya isar min. A fusace ya miƙe tsaye, dole ya sa ta rusuna kanta. Murmushin takaici ya sannan ya ce, ni ne abin zagin ki ko? Hafsat, ban miki alƙawarin zama haka ba. Zan ƙara aure very soon. Da ni kike batun. Aure fa ka ce? Na shiga uku na lalace, don Allah ka rufa min asiri. Ba zan iya raba shimfiɗa na da wata mace ba. Please Ahmad, zan gyara wallahi. Raɓa gefenta ya zai wuce, maza ta yi ta sha gaban shi, a rikice ta fashe da kuka har da buga ƙafarta a ƙasa. Faɗawa jikin shi tayi tana kuka. Shiru yayi yana jin sautin kukanta har cikin ranshi, komawa bakin gado ta yi ta shiga ba shi haƙuri tana kukan murmushi. Murmushi ya sannan ya shiga neman haƙƙin shi, ɓata rai tayi ta ce, Ahmad, don Allah kar ka wuce 30 minutes, wallahi jikina ciwo yake, na gaji. Kuma kika ce ba kya son kishiya, to gaskiya ba zan iya 30 minutes a kanki na sauka ba don lafiya ta lau. Je ki abinki, ai aure ne dai babu fashi. Yana gama faɗar haka ya miƙe zai gyara rigar shi ya bar ɗakin. Cikin sauri ta ce, to ka zo ka yi duk yanda ya yi maka, amma don Allah kar ka matsa min. Wallahi zubewa zai yi. Bai san lokacin da ya fashe da dariya ba. Wato ita damuwarta ma kar ƙirjinta ya zube, ikon Allah ya ce. Banza ya da ita ya ci gaba da murza ta yanda ya kamata. Riƙe hannun shi ta cikin muryar kuka ta ce, don Allah ka bar min haka. Ni ba na son. Nan ma bai kula ta ba ya ci gaba da juya ta son ran shi. Sosai yake sarrafa ta har ya kai ita da kanta take sake miƙa mishi kanta. Murmusa mata yayi cike da jin daɗi ya ce, ai ba damuwa, tunda Allah ya bani abin da zan riƙe mace ɗaya har huɗu, to miye a ciki, riƙe abinki ni ma kuma na je na ƙaro sweet 16. Dirowa ta yi daga gadon ba kaya, tsabar kishi ta iso gaban shi ta ce, wallahi baka isa ka raba shimfiɗa da wata mace ba. Hafsat mai shanu ba za ta zauna da kishiya ba. Na rantse da girman Allah idan na barka ka rayu da wata mace bayan ni, Allah ya tsine min albarka, za ka sha mamaki na. Da alamu kam tsinuwar Allah zai tabbata a kanki. Tunda kika faɗi haka sai na yi aure. Kin daɗe ba ki yi komai ba, mahaukaciya kawai wacce ba ta san darajar aurenta ba.
Fita ya da tawul ɗin don baƙin ciki ya koma ɗakin shi ya kwanta, don ranshi ya kai ƙololuwar ɓaci. A gurguje ya saka kayan shi ya fito ras kamar bai da damuwa. Ya nufi gidansu da ke unguwarsu Mai Nasara. Ƙarfe 8:30 Mai Nasara suka isa Zaria. A Samaru iyayen shi suke da zama. Suna shiga gidan Huda ta fito da gudu ta shiga gidan da sallama. Assalamu alaikum, ina Hajiyar Kano take? Ga amarya Marafa ta zo. Rukayya Yunus Mai Nasara, amarya Dr. Alhaji Muhammad Yunus Mai Nasara, Marafan Zazzau. Riƙe ƙugunta ta yi tana murmushi. Matan gidan ne suka shiga fitowa suna dariya. Barka da zuwa amarya Alhaji Muhammad Marafa ta yi mata. Tana kallon Mai Nasara da ya jingina a bakin ƙofa, hannun shi haɗe a ƙirjin shi ta ce, barka da zuwa Alhaji, duk zuwan amaryar Alhaji ya sa ba mu san ka shigo ba. Murmushi ya cikin girmamawa ya duƙa ya gaishe da ita, sannan ya shiga ɗakin ta ya zauna. Cikin nutsuwa ya ce, Mama Kilishi, na same ku lafiya? Ya Alhaji da jikin shi dai? Alhamdulillah, jikin shi ya yi sauƙi, sai fatan afuwar neman afuwar Ubangiji. Ya matanka da mijina da kuma kishiyata? Duk muna cikin ƙoshin lafiya. Ba su san za mu zo ba, shi ya sa kika gan mu da Huda. Da sun sani ai da ba za a yo tafiyar nan ba. Suna hira masu aikinta suna jera masa abin taɓawa. Ai kuwa baka kyauta mun ba. Ga azumi ya kusa, da fatan a nan za su yi sallah, don ya ce min doki zan saya mishi. Don ya ce min doki zan saya mishi. Har na ba wa Barde kuɗin dokin, za a kawo mishi da kayan hawan dokin. Ware idanu Mai Nasara ya yi cike da mamaki ya ce, Mama Kilishi, har biye mishi za ki yi? Samir fa shekarar shi 8 ne, ina shi ina doki? Dariya ta cikin dattako ta ce, Mai Nasara kenan. Ai yaron da ka ga yana da muradin abu, ai yaron da ka ga yana da muradin abu matuƙar bai da fitina ka bashi, kuma ai ba ya ga ɗanka ya hau shi ne hankalin shi ya tashi. Farar shaddar shi sai da aka ɓata ta, sabida ya ji haushi, kuma shi ma uban wancan ɗanka ai sai da na musu tas. Wai ban san mijina na son doki ba. Ai shi ne na ce ya riƙe nashi, ni zan saya mishi fara, don ya ce farin doki yake so. Dariya sosai ya yi ya ce, Mama, kina taya ɓera ɓarna. Jug ɗin kunun tsamiya ya tsiyaya a kofi sannan ya saka shuga mai ‘ya'ya a ciki kunun ya sauka kafet ya fara ci a nutse. Miƙewa ta yi ta fita zuwa ɗakin mahaifin shi ta idar da sallah tana sauraron kukan da Huda take mata tare da ƙorafin abin da iyayenta suke wa dadinta. Daga bakin ƙofa ta tsaya, bayan ta ɗaga labule Huda ta ce, Hajiya, Dadi baya farin ciki sai ya zo nan. Ni dama ki kira su ki musu faɗa ko za su daina mishi abin da suke yi. Da sallama Mama Kilishi ta shigo, ɗago Huda ta yi cikin nutsuwa ta ce, je ki gurin dadinki ki karya, amma ki goge kukanki. Share fuskar da ta yi cike da zolaya Mama Kilishi ta ce, yauwa matar Marafa, da alamu bana ni ce zan baki kujerar umara don ban ga mijinki na son ki ba. Dariya Huda ta yi sannan ta ce, wai ba ki da labarin ya saya min tab ne har da kwamfuta zaune a gurin? Sai na aure shi za ki san da ƙarfina na shigo. Hmm, hmm, je ki ƙarya. Za mu yi gasar kyau a gidan nan, zan nuna miki da ni Alhaji yake ji. Fita Huda ta yi tana dariya zuwa falon Mama Kilishi.
Zama Mama Kilishi ta yi a natse tare da sauke ajiyar zuciya. Murmushi mahaifiyar Mai Nasara ta yi mata sannan ta ce, kin ji abin da kishiyarki take faɗa ko Rukayya? Wallahi na ji abin da yake damuna yanzu, ko zai ƙara aure ne? In ji Mama Kilishi. Murmushi mahaifiyar shi ta yi sannan ta gyara zamanta ta ce, ƙara auren ba shi ba ne mafita. Abin da za mu masa shi ne addu'a. Dan ni har yanzu ban ga alamar sauyi a tare da shi ba. Sai yana tare da yaran shi, kuma ba na jin matar shi tana kusa da mu, don na sha mafarki akan matar da za ta zo, akan matar da za ta zame mishi haske, kuma kin ga yanayin shi yana da tsatstsauran ra'ayi. Duk ya haɗa wa nunawa sa'a, ta yaya zai fahimci kulawa bayan kowacce tana da abin da ya sha kanta, ba su da lokacin shi. Hmm, Allah ya kyauta. Amin, Mama ta ce. Jikinta a sanyaye can ta ce, ni ina tunanin ko don baya kusa da mu ne. Kin ga yadda yake cin abinci kuwa? Kai, Allah ya kyauta. Hmm, eh to duk da haka, amma ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Eh to duk da haka amma Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Haka suka ci gaba da tattaunawa har Mai Nasara ya shigo. Miƙewa Mama Kilishi ta yi ta ba su guri. Zama ya yi kusa da mahaifiyar shi ya ce, ina kwana Hajiya? Lafiya lau. Yanda ya gaisuwa a taƙaice haka ita ma ta amsa mishi saboda kunyar ɗan fari.
Bata iya sakin jikinta da shi ba, amma tana jin zafin abin da matan shi ke mishi, har da Anisa 'yar ƙaninta. Zaman shiru suka yi dukansu har Huda ta shigo ta buwaye su da hayaniya. Miƙewa ya ɗauki wani key da ke saman show glass ɗinta, ya buɗe ɗakin da ke cikin falon. Kallon shi Huda ta cike da son surutu ta ce, "Daddy." Juyowa ya a gajiye da hayaniyarta ta ce, "Kar dai barci za ka yi, ni kuma ina son zuwa gurin Marafa." Lumshe idanun shi yana jinjinawa wanda zai auri Huda. Da ƙyar ya ce, "Don Allah princess, je ki direba ya kai ki. Ni na gaji sosai." Miƙewa ta ta ɗauki side bag ɗinta ta ce, "Okay, bye Hajiya, me zan sayo miki?" "Ke tafi can magananniya," in ji Hajiya kenan. Fita ta yi tana dariya har wajen gidan, shigewa ɗakin ya kwanta. Taɓe baki Hajiyar shi ta cike da mamaki. Wato hali zanen dutse, halin shi ba iyakar mutane tsiraru yake ba har da yaran shi. To ai dole ya samu matsala da matan shi, su ma da ke shashashu ne ba su san yadda za su bi da shi ba. Haka ta ɓata lokaci tana nazarin halayyar ɗanta da matan shi, tana neman ta ina mafitar take. A natse muka dawo gida, duka tulin gajiyar da ke bibiyar mu, don da ƙafa muka shafo daga makarantar mu. Wai ma da za mu tafi a napep, dawowa kuma a sayyadar mu. Ga rana da aka yi tsulawa, ajiyar zuciya na sauke lokacin da muka shiga harabar gidanmu. Ganin motar Anty Shukura da na Anty Hamdiya. Da gudu Khalifa ya fito gurinmu ya sa shi komawa da sauri tsabar ƙiuya. Dariya Rahila ta saka ta ce, "Baby Khalifa, ko kun tuna maganar mu na daren jiya?" Kafin ta kai aya na shige a guje, Rahima ita ma ta rufe min. Rahima ita ma ta rufa min dariya take lokacin da ta ga mun zaune muna sunna kai. Annamimai, wallahi tunda kuka nuna min kuna jin kunya sai na cire muku kafin mu bar gidan nan. Ƙasa-ƙasa take maganar ta wanda iya mu ne za mu ji ta. Miƙewa ne na shige ɗakin Mama Amarya. Shewa ta saka har da buga cinyarta da sallama a bakinta. Da sallama a bakina na shiga ɗakin Anty Shema'u da sauran yaran gidan mata har da Anty Gausiya. Zubewa ne a jikin Anty Hamdiya ina dariya. Waya take muryarta ƙasa-ƙasa. Idan baka ga wayar ba sai ka rantse ba waya take ba. Ƙurawa bakinta ido da yadda take motsawa. Di Anty Hamdiyar mu kenan. Ƙanwar Shahrukh Khan, yayar Amisha Sharma. Irin wagga love ɗin Aradu ko uwar gulma da ta zuba miki ido bata san me kike cewa ba. Allah zan zo gidanki ɗaukar class. Katse wayar ta yi ta wawuro wani leda ta wurga wa Rahila. Dariya aunties ɗinmu suka saka ba su ɗaya ba har da mama da take ganinta. Rahima, ɗauki kayan can ki kai wa ummarku. Ni sun Miƙewa Rahima ta yi ta shiga ɗaukar kayan fruit ɗin da aka kawo, can idanun Rahila ya faɗa kan ayaba. Ɗauka ta yi ta gutsura. Haɗa ido muka yi da ita, ai kuwa ta kashe min ido, da sauri na ɗauke kaina daga gare ta don na lura iskanci take ji a ranta. Kallon mu Anty Shema'u ta yi ta ce mama. Kallon mu Anty Shema'u ta yi ta ce, "Mama, wai yaran nan ba su da tsayayyu ne? Ko jiya sai da Hayatu muka yi magana da shi. Wai ana ta bin shi akan ana neman izini akan su saura kwanaki su gama secondary, amma har yanzu babu samarika." Dariya mama ta yi cikin jin daɗi ta ce, "'Yan uku na har yanzu Allah bai kawo musu mazaje ba, sai dai ina da yaƙinin mazajensu suna hanya. To da kike maganar ki Shema'u, yaran nan nawa suke? 17 ne fa da watanni 5. Kuma ai ko ke a 19 malam ya aurar da ke. Sai jarirai na ne za a saka musu ido?" Da dariya Rahila ta bar ɗakin zuwa ɗakinmu na 'yan mata. Ta samu na cire kayana ina jiran Rahima ta fito wanka. Sai ga ta riƙe da ayabar tana min bayani ta ce, "Kin san lokacin da aka sa ni a zubar gado fans? Ina jin ana banana banana ya sun sai na zata na ci ne ashe." Miƙewa ne na bar ɗakin babu shiri. Dariya ta saki har da riƙe cikinta. Rahima da ta gama wanka ta kasa fitowa tsabar mun gaji da iskancinta. Can ta shahada ta fito, suna haɗa ido ta ɗaga mata gira. Da ke ita Rahima tana da sauri kuka take, ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi sai na kai ƙararki." Fu ta fita. Kicibis suka yi da Umma cikin shashshekar kuka ta ce, "Umma, kin ga Rahila ko? Ta addabe mu wallahi, ku mata addu'a ko Allah zai aiko mata shiriya." Duk yayunmu suka fito sai kallon sa ake, ita Rahila dariya ya ci ƙarfinta. "Ke Rahima, kuka?" Sai da Umma ta daka musu tsawa sannan ta ce, "Ba na son shiririta, wuce ku bani guri." Sumsum suka wuce. Suna shiga ɗaki Anty Shukura tana bin bayansu.
A bakin ƙofa ta tsaya tana jin dariyar Rahila ta ce, "Me yasa baki gaya musu abin da ya faru ba?" Allah da gaske yaren Nobel ne. Ki ji sun ce. Rahila a firgice ta yarda ayabar ta tura ƙofar. Anty Shukura ta yi tana mata wani irin kallo daga sama zuwa ƙasa. Kin san abin da kike kira kuwa? Don Allah anty ki yi haƙuri, wallahi ban san wani abu a kan shi ba. Na rantse miki da Allah ni ma a online nake ji a Novel. Anty ki rufa min asiri ki yarda da ni ban san komai ba. Buɗe ƙofa ta yi ta ƙwala min kira. Da sauri na fito na shiga ɗakin. Nan ta shiga mana tambaya da bin diddigin mu har da kwanakin da muke period ɗinmu. Kai ƙarshe cewa ta yi sai ta duba ƙasanmu za ta yarda. Da ke nurse ne a nan Kaduna a wani private hospital take aiki kuma ba laifi babba ce a gurin aikinta. Kuka nake cike da tashin hankali na ce, "Anty, yau na fara bin monks, don Allah ki yarda da mu ba mu san komai ba." Ganin yadda muka gigice ya sa jikinta sanyi. Faɗa ta yi mana sosai sannan ta karɓi wayar ta goge WhatsApp ɗin ciki. Ta goge Facebook ta ce, "Idan na sake kama ku kuna irin wannan maganar a kunnen malam wallahi." Cikin rarrashi ta yi mana nasiha sosai wanda ya shiga jikinmu ta ce, "Wayar ku sabida karatu da wasu uzuri aka saya muku kawai. Da ba don ku lalace ba. Idan da a gidan mazajen ku kuke wallahi ba zan taɓa damuwa da ku ba. Don Allah ku rufa mana asiri mu aurar da ku lafiya. Ai kuna jin yadda ake sukar iyayenmu a kan Gausiya, don Allah ku zama mana jakada na ƙwarai." Ba mu iya komai ba sai gyaɗa kai kamar ƙadangaru a jikin bango. Fita ta yi ta bar mu a ɗakin bayan ta bi mu da addu'ar shiriya. Hello, Adda Nafisa, ba zan samu zuwa wunin gidan su Suwaiba saboda Ahmad ya dawo, amma ki karɓa min nawa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.